Damuwa ta kashi na 80. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dariya muka sanya su Murjana suka fice na kalli Fanta. Aminiya ta waya labarin Anti Nafisa. Tana nan lafiya lau, ban jin labarin ta haka ita ma bata jin nawa. Sai dai abin da na sani bata nutsu ba, kullum burin ta yi min duka ko ta sanya a illata ni. Tafiyan nan da ya sau biyu duk in na fita sai an biyo bayana, da ƙyar nake sha. Da ya dawo na sanar masa shine fa na samu sauƙi, amma gaskiya kishi irin na Anti Nafisa dan matsala ranar lahira. Allah ya shirya masu hali irin nata. Amin Sauda. Zama na gyara na ce, wataƙila gara Anti Nafisa da maman Anas wato Hinde, domin har yau ɗin nan bata zo yi wa mama murna ba, balle ta ga kalan yaron. Baba ya barazanar duniya ta shafa idan toka ta ki zuwa. Ji take tamkar za ta ƙona mama. To yanzu kuma idan ta ji kayan alkhairin da ya lulluɓe mama, kila haɗiye zuciya ma za ta yi ta mutu. Wallahi ina tsoron Allah, ina tsoron kaidin maman Anas, saboda a zahiri ta ɗin ta fi ɗan mugun aiki. Sam ta kasa saduda kamar yadda 'yar uwarta ta yi. Ba ku ganta ba, ta koma tamkar mahaukaciya, amma mugun abu ne a kimshe a ranta. Tabbas wannan mata tana cikin masifa mara iyaka. Ni tsoro ta soma bani Fanta, domin ban taɓa jin labari mara imani irin ta ba. Ai kam ko ni Sauda ban taɓa ji ba, saboda duk mugun halin ta Nafisa takan danne ta yi abin arziki. Haka ta je duba mama a asibiti. Ta kuma yi wa Dija murnar gano asalinta, wanda sai yanzu ta san labarin a tsakura wanda yayi Biba ta sanar da ita iya abin da suka fahimta. Murmushi ne ina godiya ga Allah da tun farko bata sani ba sai da haske na bayyana. Allah sarki su Biba, zan je bikin su insha Allah. Allah ya kai mu, ai kamar gobe ne tunda an shigo watan. Haka ne kam. Dija, to yaushe zaki je Kwaram tunda na ga abin son kai ne? Oni yasu ne tunda na zo na zamo yar dangi ba zan zauna na kammala moran amarci na ba ko? Wani amarci ya rage muke yanzu? Ai kawai haihuwa muke zuba ido. Ko ba haihuwa ba? Dariya suka sanya na kalli yadda cikin Fanta ke motsa na ce, halittan Allah ya kusa fitowa. Ki bari kawai Aminiya, da sauran lokaci kusan wata 3, amma motsi yake na ban mamaki. Alamun lafiya kenan. Haka na ji Dr. Jalal na ambatawa Madam Sauda sada take kukan iskar wai motsin ya ishe ta. Idan ya zo kanki zaki gane me ake ji yarinya, dan na rantse sai na fi ki juriya. To me hujjar ki na ambatar hakan? Kin amince in faɗa? Eh, in dai ba sharri zaki min ba. Ta karaya to na janye ba zan tona ba, amma dai kin san tafiyar agwagi kika zo kina yi mana washe garin da mama ta haihu. Har Hajiya Inna tana tambaye ki me ya samu kafar ki, kika zuga ƙarya wai bigewa kika da kofan kicin ko? Oh ya Allah, wannan mata ba ta da mantuwa. Ya zan manta da taya ki gasa wurin da na shiga uku, abin ya koma sharri kenan. To ki rantse idan baki tafiyar musakai ba. Ba zan rantse ba akan abin da bai inganta ba. Madam ki amince kawai na fi ki jura, saboda mijina tsohon hannu ne ya gama jikuwa a shayin buzu. Sai magana tamka za ta fashe da kuka, sai lamarin ya ba mu dariya. Sake tala baki ta sai ga hawaye, shiru muka ta goge fuska ta da cewa ku taya ni addu'a ya amince na koma gida haihuwa, wataƙila idan na dawo na daina jin zafin nan wanda ke sanya mutum kasa gane daɗin harka har sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Allah ya sa ya barki, amma na san da kamar wuya. Abu ɗaya zan sanar da ke shine ki makale wurin Hajiya Inna, ki ce a can zaman kaɗaici kike yi in ya tafi office. Na tabbata za ta mara miki baya, sannan ki nuna kina son haihuwa a wurinta, za ki ga yadda ake goyon baya da ƙarfin tsiya. Kunyar ta fa nake ji Dija, Allah in tana wurin ko magana sai ya zama dole nake yi. Yau ga gulma mai ƙafafu. Dariya suka kwashe da shi a daidai lokacin da aka ƙwanƙwasa ƙofa. Fanta ce ta buɗe Uncle Musin ya shigo, na tashi da sauri na rusuna ina gaishe shi. Ya amsa cikin yar dariya. Sauda ma ta gaisar da shi cikin girmamawa. To madan, taho mu tafi, ya ce da Fanta wacce ke tura baki. Wai ba mu gama hirar zumunci ba. Kamar haɗin baki shi ma kawu ya shigo ya ta sake ya Sauda. Rakiya ne musu sai da suka fice gate, sannan na dawo na samu mama a tsakiyar su Hafsat sun cika ta da surutu. Girgiza kai ne na zauna a dogon kujera na kwanta saboda kasala da na ji yana kama ni lokaci ɗaya. Uwata, tashi mu zagaya ko ina na gidan nan, na ji ana faɗan girman shi tare da haɗuwarsa. Mama na ai yanzu ban jin zan iya ko shiga toilet saboda gajiya. Uwata kin ɓaci da lalaci yanzu. To bari mu je da su Jalila, dama sun matsa na tashi mu je na nuna su jira ki zo. Limshi ido ne alamun ba zan yi magana ba. Ina ji suka fice falon ya tsit. Na shashi a hankali na shige ɗakin da yake mallaki na. Ina shiga na ja da baya ina kallon dukiyar da daɗi ya kashe cikin shi. Sai ka ce ɗakin amarya. Ana shigowa fotona ne babba ke yi wa mutum maraba, sai na mama na a gefe tana riƙe da twins. Isa gaban hoton ne ina mamakin sadda aka ɗauka. Na wuri na san Saraki ne ya fitar daga wayar shi. Bedroom ɗin na nufa, nan ma fotona wanda Sa'ad ne, fotona ne da Sa'ad.
Mun tsira a juna ido, shi ma sadda aka ban san sadda aka ɗauka ba. Kwanciya ne a saman lafiyayyen gadon da lumshe ido ina yi wa Daɗi addu'ar gama lafiya. Duk da na san illar barci dab da magariba, amma haka nan na ji son yin barcin. Na gulle ido na kenan na jiyo kamshin turaren shi, na buɗe ido na da sauri. Shine tsaya bakin ƙofar, na tashi zaune ina murmushi. Ya so ya zauna gefe na, na matso na manne da jikin shi. Ya janyo ni nawa saman cinye shi, ya rintsa ido cikin da neman magana ya ce, "Me yake ci kika yi nauyi haka?" Kar da kai ne tare da sauka na amsa da cewa, "Kai Gimbiya, me kika ce?" "Na manta, Saraki." Dariya ya sanya tare da jan kunne na ya sanya ƙara bai saki bai ce, "Maimaita Allah ko in baki mamaki a saman gadon nan, a saman sabon gadon nan namu." Kai na ce, "Oh, na zama abinci kenan?" "Eh, ka ma wuce abinci har da ruwan sha na." Ihu ya sanya na saurin kulle bakin sa ya ko manna min cizo a gefen hannu. Na ƙwalla ihu saboda bana wasa na wasa ya yi min cizon ba. Maganar mama muka jiyo a falo za ta shigo, bisa alamun bata san shigowar Sa'ad ba. Da sauri na tare ta a bakin ƙofa, kallo ɗaya ta min sai ta saki murmushi ta juya tana cewa, "Uwata, ban ji shigowar ɗan albarka ba." Juya ne na tsaya bakin ƙofa ina jifan shi da harara. Ya taso na balle botar ɗin rigar jikin shi na fice da gudu. Na samu su Murjana na kan na shan kayan marmari, na zauna cikin su na soma shan abarba. "Anti, an ce tafi kankana ƙarawa ko?" Ido na ware kan Jalila ta kulle fuska. Wannan yarinya ba ta da kunya, kuma ba kowa ne ya bata momi ita ba sai mara kunyar yarinyar can Munaya. Ya isa haka nan Murjana, abin da ya wuce ya wuce har abada. Haka ne anti, amma ina mamakin da aka ce Munaya sai ta tsarkake jiki alhalin an san ba ta da ciki, amma aka bar Jalila za ta yi aure ba tare da ta yi tsarkin ba tare da ta tsarkakan ba. Kin ga Hafsat, za mu samu matsala da ke. Ko ce miki aka yi na ganta ne? Ita ma sista ai asiri aka yi mata ta kuma tamkar karyar maza, domin ta sha ta sani a gaba tana kuka wai ba ta son abin da take aikatawa na zina. Amma duk in ta haɗu da Akil sai sun kusanci juna, domin ciki da ta zubar sau uku kenan. Duk da ban sani ba shi da ita suke aikata kayan su. Na ƙarshe ne aka samu matsala asiri to kuma ba kowa ne ya mata asirin ba sai shi da ke moranta har yake ba wa abokansa su ɗana saboda ya maida ita gidan haya. Hakan bai masa ba ya nemi ƙulla min sharri dan ya kasa shawo kaina da asirin nashi. Wallahi ina kan yin baƙin ciki da Abba ya amince zai bashi aurenta. Sannan ba istibra'i mami ta tafi da ita, sannan ba istibra'i mami ta tafi da ita ta yi ba. Auren mami ke son daƙilewa saboda na sanar da ita abin da na sanar da ku yanzu. Ta yi wa Abba magana ya ƙi sauraron ta, gashi ana son rufe lamarin kada mahaifinta su ji saboda malami ne babanta, masanin ilimin addini da na zamani. Wallahi tana da sanin ilimin addini, kawai haka zanen ƙaddarar yake. Ya zo mata bisa samun goyon bayan momi wacce muke ganin gata take mana, ashe mugun abu ne. Na rantsi da Allah har kunya kaina nake ji duk ina tuna yawon bin clubs ɗin da kuke yi tare da shan kayan maye. Allah ya kyauta, na ambata a hankali. Amin, amma Jalila, ta yaya aka kika san asiri a ƙila yawan Munaya? Hafsat ta jefo mata tambaya. Shi ya sanar min lokacin da ya ritsa na ɗaki a cikin club. Domin a tunanin shi kayan mayen da na sha ya gusar min da hankali, bai san jini na da ƙarfi ba. San bana fita hayyaci na ko da me na sha. Duk da ban cika shan masu ƙarfi ba kamar Munaya. Ikon Allah, amma kin san da haka kika kasa sanar da Munaya ku daina harkar har sai da duniya ta muku jifar bindo? Hafsat, ki bar shi a rubutaccen al'amari ne kawai. Haka ne, amma ina zargin wani cikin dangi yana harkar kayan maye, shi yasa jarabar ta sauka a kanku don fitarwa da al'umman da ya lalata haƙƙinsa a kanku. Da sauri na kalle ta gyaɗa min kai tare da ci gaba da cewa, Yaya Arif bai da hali na gari, amma na amince a wurin shi. Na san mommy na bata son biye min. Ta yi kawai ne kuma mutuncin mahaifinsa ya sa na kasa bijirewa lamarin da ya zo min da shi. Sai na dage da addu'a, mommy na na taya ni, sai ga cikin lokaci ƙalilan lamarin ya sauya, kamilin miji ya samu gare ni bisa jajircewar yaya na gari. Shine muke magana da mommy na ta sanar min cewa mazinaci bai da mata sai mazinaciya. Sai dai na kasa gane wannan lamari domin na sha jin mazinaci na auren kamilin mace, haka mazinaciya na auren kamilin namiji. Amsa shine mazinacin nan da ya sami kamilar mace zai iya haifar irin shi, namiji ko mace, ko kuma wani yayi ma ƙanwar shi ko yayar shi ko matar nashi. Haka ita ma mace mazinaciya da ta sami kamilin namiji za ta iya samun ababen gare ta, amma dai mafi ingancin zance sun fi sauka akan namiji. Allah masani. Sannan bayanin da kike yi na shaye-shayen su Munaya zai iya yiwuwa wani nasu na harkan ɓata yaran wasu a ɓoye, sai Allah ya nuna masa ishara hanyar mai da ƙannin shi 'yan maye.
Kai anti, ban jin za a samu wanda ke harkar banza banzan a cikin zuri'an Mai Nasara ba. Kada ki ja da ikon Allah, Hafsat. Allah ya kyauta, ya sa daga kansa an yi na ƙarshe. Amin. Dalilin da Murjana suka amsa suna kallon kallona. Kallon ƙofar falo ne. Yana tsaye hannayen shi haɗe a ƙirjin shi, fuskar sa ya nuna damuwa. Girgiza masa kai ne sai ya juya tun kafin hankalinsa ya kai kanshi. Muka ci gaba da hirar rayuwa inda nake ta warware musu abubuwan da suka shige musu duhu. Hakan ya ɗauke min jin barcin da ya so kama ni ɗazu. Sai bayan isha isa da ya dawo inda ya kwashe su Murjana, ni kam ya bar ni tare da mama. Hakan ya yi min daɗi matuƙa domin ban kawo zai amince alfarma da na nema ba. Uwata, me zan saka wa Alhaji Zubair da shi? Addu'ar gama lafiya tare da albarka ga zuriyar shi. Wannan a rubuce yake uwata, kin mori uba, ashe a nan kika gadon karamci da kyauta. Auren ki ne ya gado mama, komai na alkhairi ke ce malamata. Ina alfahari da samuwar ki gare ni mama na. Uwata, ban ji kina maganar Nuriya ba. Mummy na, zan ganta in mun isa Nijar. Ban zaci haka zaki nuna halin ko in kula da bayyanar hasken ba. Mama, me yake son in yi bayan wannan murna? Uwata, Alhaji Zubair ya yi korafin kin isa kewa da shi. Haka matarsa ita ma ta yi korafin baki nuna son ganin mahaifiyarki ba. Kin ga kenan halin ko in kula da kika nuna musu bai musu daɗi ba. Mama na, wallahi kin ishe ni rashin su, shi yasa ban ji wani yanayi na daban ba. Da afkuwar lamarin, ki fahimce ni mama na. Na fahimce ki uwata, amma don Allah ki nuna damuwa ga mahaifinki. Yanzu kira shi ki gaisar da shi tare da masa godiyar kyautan gida da kuma gyaran da yake wa tsohon gidanmu da gidan kawu Umaru. Mama, duk shi kaɗai? Ƙwarai kuwa uwata, ya zagaye gidan Baba Umaru ya fitar da babban gate, haka tsohon gidanmu shi ma ya zagaye shi, ya sa an yanke bishiyar ƙofar gidan. Zai fitar da ƙofa tare da babban tsangaya inda malam zai dawo da zama tare da ɗaliban shi. Masha Allah, Daddy ya gama faranta min. Bai tsaya nan ba, ya sanya an ƙara wa Habibu matsayi, yanzu haka gobe zai wuce Lagos. A gaskiya uwata, ban yi zaton hasken ki zai kewaya ko ina ba irin haka, har wurin Baba Abdulgani ya kai ziyara inda ba su da nisa da unguwarsu, ya sanar min ya karrama su. Duk da ya same su cikin daula, bai ƙasa a gwiwa ba, ya cika su da abin arziki. Yanzu haka ya amshi takardar Al'amin, wataƙila wurin aikinsu zai koma ɗaya da na Habibu kenan. Masha Allah, na ambata cikin nishaɗi. Na manta ban sanar miki ba, ya mallaka a walin mota sabuwa fil wanda zai riƙa ɗaukan fasinja zuwa Abuja. Saboda sun haɗu ya tambaye shi sana'ar shi, ya ce ya taɓa bin mota, yanzu yana koyar da ɗaliban malam ne. Shine fa da yammaci Sa'ad ya kawo masa ki ɗin mota, yanzu haka yana shirin soma ɗaukan fasinja, in ya dawo da yamma sai ya zauna da ɗalibai. Mama, bari in kira Daddy don godiyan wannan karamci. Kirawo shi uwata, ya cancanci godiya. Bugu ɗaya ɗauka na gaishe shi cikin girmamawa, ya amsa yana tsokana ta da mai kuka. Dariya ne na ce, "Daddy, dubun godiya mara iyaka, na ji abubuwa masu yawa da kai. Allah ya biya ka da gidan aljanna." Amin nana, sannan duk wanda kike buƙatar a yi wa alkhairi, turo min sunan shi ta inda za a same shi da kuma inda za a same shi, babu matsala. Godiya nake Daddy. Ba komai, yaushe zaki zo Lagos? Daddy, ba yanzu ba. Sai yaushe? Kallon mama ne ta nuna min alamun sai ta gama wanka. Idan mama na ta gama wanka za mu zo tare. Wato sai mun dawo Nijar kenan. Eh, Allah ya kai mu lafiya. Amin. Ya wurin maman naki? Ga ta ku gaisa. Ta amsa, ni kuma sai na tashi na bar wurin. Ban sake sanya sada idanu da ba sai ranar ɗaurin auren Hafsat, shi ma sai da aka ɗaura auren sannan iso. Lokacin na shirya ina shirin kiran direba ya zo ya kai ni. Kallon shi na tsaya, ya ci kwalliya cikin manyan kaya har da hula. Ya dai gimbiya, na wanku ko? Har abin da ya fi wankuwa ma kayi Saraki. Runguma ya kawo ma na gwabce ina murmushi. Mama ta fito suka gaisa sannan na mata sallama. Muka wuce ina saba da Hajiya Karama wacce ta yi girma sosai. Saraki, ka kai ni gidan su Salma, zan miƙa musu Hajiya Karama ce, da yamma za su maido ta wurin mama. Ba zan je gidan tsohon saurayinki ba. Saraki, me haka? Tsohon saurayi abin magantuwa ne a yadda muke yanzu? Please kada ka ce za ka yi min haka, ba zai min daɗi ba. Allah ba zan je gidan kowa ba. To ka sauke ni in samu abin hawa sai na je. Saboda kin raina ni ko Khadijatu? Shiru na ya ja tsaki tare da dukan sitiyari, na kalle shi da sauri ya watso min harara tare da cije lips. Sai na ji wani irin dan ko da wasa bana maraba da bacin ran mijina. Kai haƙuri Saraki, wallahi ba zan taɓa raina ka ba. Kawai ka kasa fahimta ta ne. Ba zan ko taɓa fahimtar ki ba in dai akan zuwa gidan wanda suka tijara ki ne. Kai Saraki, ba a mantuwa? Eh, ba na yi in dai akan lamuran ki ne. Sannan na gode Allah da ta sami dan kwararo, kuma na yi bakin cikin da yaron ya mutu. Haka ina murna da ta samu lalura, Allah ya sa ma ta riɓe gidansu ya kasa shigowa saboda ɗoyinta. Daga nan za ta sake gane taɓa martabar Khadijatu ba abin sauƙi ba ne ba. Saraki, waya kake da rashin yafiya tare da mugun fata ga musulmi? Na ma wuce haka in dai akan lamarin ki ne.
Tare za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi na 80.